Allah ya kai mu cikin yalwan arziki da koshin lafiya. La'alla ranan farko da aka fara sai zama ba a ganne ba. Yawwa, abin da ya faru shine na samu gayyata daga Maulana Sharafuddin kuma Allah ya taimake ni aka same daidai lokacin jikina alhamdulillah. Na kama hanya ban yi ban kwana da kowa ba, sai dai aka ji ni kawai. Kuma alhamdulillah buƙata ta biya. Mun sadu da jagora, mun ji bayanai, an mana gadir na musamman, an mana walima, an karrama mu, an girmama mu, an mutunta mu kamar dama yadda aka saba. Bayan an gama jawabai, an gama, an yi sallah, an yi komai, su malam suka fito aka zauna. Dama ga al'ada haka na fahimta ana yi, bayan an gama sallah akan dan ja lokaci kuma sannan sai a yi bankwana. Da su malam suka zo suka zauna kan kujera, sai suka ce, Malam Yakubu, kaga inda muka dawo? Na ce akar makalla, za ga inda aka dawo akar makalla. Ya ce dama dai tun muna Zaria na tunanin cewa ya kamata a ce mun samu gida a Abuja, amma da nufin mu yi ofis. To kuma dai ga yadda abubuwa suka kasance, amma dai yanzu haka muna nan muna muhawara a samar da fili mai yalwa wanda za a iya yin abubuwa a cikinsa. To shi kenan dai aka malam aka yi ta labari zuwa can ƙarshe ce, Malam Yakubu, za mu gayyato ku da Katsina, ku ma ku zo mu ji ta bakin ku game da abubuwan da ke gudana. Saboda mu ji abubuwan da suke gudana dangane da abin da ya shafi waɗannan kashe-kashe da hare-hare da ake ma mutane. Insha Allah za a samu lokaci sai a gayyato kuma ce aka maka godiya muke. Allah ƙara lafiya. A gurguje dai da yake ba lokaci, su malam suna nan yadda 'yan uwa suka san su malam da tausayinsu da rahamarsu da jin kansu da son jama'a da kusantar da su. Malam baya kyamar kowa. Abinda su malam kullum suke cewa ko suke karfafawa shine wannan hadafin da na tabbatar da addini da kuma tsamar da mutane da halin da su samu kansu a ciki. Wannan kamshi wannan hadafin yana nan tabbatacce kuma akan sa ake aiki. Saboda haka fatan mu shine Allah ya cika mu malam burinsa, kuma Allah ya amfani da mu domin dafa masu malam, ya bar mu da su malam duniya da lahira. Ga sauran 'yan uwa, dangane da abin da ya shafi tsawon lokaci da aka ɗauka ba a sadu da su malam ba, ya zama kamar wata jarabawa ga wasu ba'alin 'yan uwa. To muna fata Allah ta'ala ya yi mana irin waɗannan jarabawoyi. Lalle an shiga wani hali da wani nau'i na damuwa, amma mu bisa kyakkyawan yaƙini da sakina da yaƙinin da nake da shi, na san insha Allah akwai wani lokaci da za a zo wannan waje din bisa taimakon Allah, kuma sai gashi an zo din. Saboda haka insha Allah ta'ala komai a hankali a hankali zai miƙe, abubuwa su tafi. Sannan kuma kar mu manta, jagora jagora ne.
Akwai tako na jagoranci. Ba kuma dole ba ne sai an zo an gaya ma kowa komai, an ce malam ya ce ai saboda dalili kaza ne ba na son wane ya zo, ko a'a ban gaito su wane ba saboda dalili kaza, ba sai ai wannan ba. Tako ne na jagoranci. Su malam shi ya san ina aka taso, ina aka zo, ina za a je. Me ke ƙasa wanda jagora ya sani wanda mu mu sani ba. Saboda haka kawai za mu sa kunnai da idanu ne mu zura mu saurara jagora ya ce ga yadda za a yi. Ya kan maganar nan kenan. To da yake dama dai fahimta ba ta taɓa zuwa ɗaya ba, saboda ana samun bambancin fahimta tsakanin mutane sakamakon shekaru ko ilimi ko takawa ko zurfin hankali ko exposure, gogayya ta yau da gobe. Wannan yana bambanta mutane. Saboda haka abin da wannan ke fahimta ba shi wannan ke fahimta ba. Mutane da yawa sai suna kowa da irin fahimtansa, yana faɗin irin nasa fahimta ɗin. To in su da rubuce-rubuce, waɗansu ma masu ɗaci, wasu masu muni, gashi nan dai daban-daban daban-daban dai. To wannan dai ina fata ya zama bai ci gaba insha Allah ta'ala. Kuma kamar ni musamman wanda wasu rubuce-rubucen a kaina ne na yafi. Na yafi, kar kuma a kyamaci kowa saboda ni, kada ya kyamaci kowa, a jawo kowa, duk ƴaƴan malami, duk almajiran malami, duk malam na maraba da kowa. Wannan sabon shafin da malam ya ce a buɗe, lazim a buɗe shi, a yi aiki tare, kowa ya taho ya sa hannunsa a kama. Wannan bambancin fahimta ko mahanga ko wani mai kama da haka, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam kamar yadda na faɗa, sakamakon hankali ko ilimi ko shekaru ko gogayya. An lura da wannan. To sannan kuma dama shi shaidan haka yake so da'ima, ba ma aikin Allah da muke yi ba, a'a aikin da shaidan din ya ba masu aikin nasa, to su ma yana sa masa rigima. Yanzu yan siyasa aikin wa suke? To amma ya sa masa rigima, ko wasu rigima cikin su? Da kana tsammanin mu zai ƙyale mu? Yawwa. Saboda haka idan kana son ka taimaki malam, kana so ka faranta ma malam rai, to a haɗu a yi aiki tare, ya zama abin da malam ke gani a social media da wanda yake ji, wanda za su faranta masa ne, ba wanda za su bakanta masa ba. Wannan shine abin da ya kamata. To kuma wanda duk ya san yayi wata magana game da ni, kai ji wani kaikai, na yafe masa, ko yayi wata magana, ko ya text ya turo, ko ya audio ya saki, na yafe masa duniya da lahira insha Allah. Ni ma Allah shi yafe mani. Ina kuma jaddada magana ta ta farko ranar da malam ya fito a bisa wannan kujera, nake cewa mu haɗu, mu haɗa hannu, mu manta baya, mu taimaki wannan bawan Allah. Haka na faɗa? To na maimaita, na ƙarfafa. Ranar nisfu sha'aban kuma na faɗa cewa ‘yan uwa su mai da alƙalumansu zuwa ga jahiliya. Ina Burtai, ina Lawal Daura, ina ‘yan Rufa'i, ina miyagun bayi da suka yi aika-aika, ina maƙudanmu, ina ‘yan uwanmu da ke tsare har yanzu ba mu gansu ba, ina shahidanmu na Mando, ina kotun duniya, ina shari'o'inmu, ina fasfo ɗin malam, ina hanyar da aka tare ma malam na zuwa neman magani. Har yanzu malam suna da buƙata da iyalinsu su je su ga likita su samu magani, duk da yake Allah ke rayar da su da ƙarfin ikonsa. Bukatar su bata biya ba, ba kuma za ta biya ba insha Allah. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya maimaita mana baɗin baɗaɗa a cikin ƙoshin lafiya da yauran arziki. Abinda aka yi a wannan mahalli Allah ya karɓa ya sanya a cikin mizani. Albarkacin wannan majalisi Allah ta'ala ya kama wa malam, ya masa da kansa, ya taimaki malam, ya biya masa bukatunsa, ya sara masa al'amuransa, mu kuma ya bar mu tare da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. قد أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أعزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.